Da shi zan jin ɗauka a ɗakin ki.
Da ba a san halin mutum ba ne sai a ce. Halinki ne shi sa na zo na tambaye ki.
Ba mamaki ba, ba shakka. Ba ma ki iyayena da suke zuwa suna min nasiha kullum akan bi Allah da sunan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba ma ki suka koya min hanyar sata da kuma tarbiyyar sata.
Kika mare ni?
Na mare ki saboda ni haihu a gidan nan kuma aji iri a gidan nan. Bari in gaya miki, ba tsoron ki nake ji ba, ganin mutuncin mijina da darajar mijina, ganin shi arziki sa nake ganin mutuncin ki. Kuma rigar sa kika shiga. Kina ji ko? Saboda ki fita daga cikin hanyata. A ci akwai ta alisan iya.
Zan ku haifi uwarki da ubanki.
Hajiya, shiru shiru na gani yau kwana uku bai wa Allah nan ba koma da ita gida ba. Shi yasa na biyo sawu da duba ko lafiya.
Allah, alawa sarkin zaƙi charkwai maza kwai. Sannu. Bari ka jin gaya maka. Baka isa kai ɗan talakawa banza wofi karabiti a ce za mu baka ya ka zo sannan Allah sannan annabi muka baka yar muka aura. Amma da yake kai butuli ne ɗan adam, sai ka je ka dinga ɗaure ta a cikin gida ba ta fita ba. Yarinya karama irin wannan, to ko ni da nake dattijo wannan a gidan mijina nan nake, ko ba mayafi fita nake in je inda nake so.
To wato ta walwala ke da a gida.
Kwarai.
Ta walwala. Ta walwala.
To auren da aka yi ko can aka maka akuya ce ita ko tinkiya da za ka dinga ɗaure ta a cikin gida ka ce wai ba za ta fita ta je inda take so ba? Wai zargin ta kake ko baka yarda da ita ba ne kama? Hafsa! Hafsa!
Na manja. Gani.
Wannan ma wannan gidan naki ne wani dan wai ki koma.
Baka isa in koma ba. Hajiya, ni zama na da Salman ya ƙare. Wannan mugun ɗan ƙwaya ne, sai je shaye shaye sai zo gida ya tawo mutane hau.
Yo shaye-shaye? To shi ne me? Yo ni haka ga min shaye-shaye? Yo ni me ban sha ba a duniyan nan? Kaga na sha giya, na sha taba, na sha wiwi, na sha kokilo, na sha fulasko, kai duk wani abu na barasa ba wanda ban sha shi ba. Haka na kan shaye-shaye? Gani ne abun babu riba sai na bar shaye-shayen. Na koma ne istighfari, na koma ga Allah.
Wato dan na rufa mata asiri na auro ta na gidana.
Wallahi kai baka isa ka rufa.
Na kuma biyo sau na daure abokaina sun zuga ni sun matsa mun sun matsa mun na biyo sau da koma gidana.
To
Shine kuma aka zo daga ke har ita ke gaya maka.
ƙarya kake dan talakawa, ƙarya kake dan talakawa. Mun fi ƙarfin ka ce za ka rufa da ta asiri wallahi. Ai sai dai mu rufa maka, ka kalli gidan ubanta ka gani.
To tun da haka ne kin fi so yake ta walwala ta walwala ta aure wanda za ta dinga walwalawa ko ki dinga zuwa a shan ice cream. Hajiya ta je na cika mata saki uku.
Wayo, aka yi ta banza.
Wow.
Yau ne gari? A hau.
Wallahi baka fita ba sai na.
Maza ce nawa ne ke Hafsa sha kurmi. Kina ji na? In kin san miji ne.
Hajiya, ni wallahi da ba a dake shi ba ma.
A ƙyale shi ya yau duka kuma ai mun zama haukata. Kina ji sha kurminki. Bari inda kika cika.
Alaikum salam. Hafsa.
Abba,
Yaya?
Abba jiya ne ko? Jiya Salman ya zo.
To, ya gaya.
Da ya zo ma shi ne ya ta mun faɗa ya ta mun faɗa. A ƙarshe ma sai ya sake ni. Ya mun saki uku.
Eh? Tashi, tashi, tashi. Tashi na ce.
Amma kuma laifinka ne.
Wai ni ka sa nake bani mamaki da yarinyar nan? Wai da na auro yarinyar nan. Kai ka san yanzu ke da ku? Amma wai sa'in sa da muke da ita, wai har tashi take cikin ƙirji na. Yadda ka san namiji da namiji suna dambe.
Kai ma ka daki ƙirjinta kafin ka aure ta, da ba za ta daki ƙirjinka ba.
Ah, wani ƙarshen da na kuma kafin mai aure.
To sai ka guji gaba.
Ai aka siya ka samu. Yanzu kaga tun da Allah ya kawo ƙarshen wannan abun, yanzu samo yarinya zan yi sabuwa dal a leda. Ka san me zan yi? F9 zan dinga ba yarinyar nan. Kina daga can ina daga can, idan na zo da shirbi yarinyar dinga zuwa da hulata daga hira a wannan yarinyar kafira ce, shegiya ce, mummuna ne.
Me haka?
Sai an jima. Kin ji ki bugo min hoton. Saboda zo gidan kin ji?
Salamu alaikum. Yanzu abin da kuma zai fara faruwa a gidan nan kenan. Da in baki manta ba, ke da kanki kace in samo miki abokiyar zama. Kin manta?
Mene kenan?
Yarinyar nan kin ɗauke ta kamar ki ka haife ta.
Ba.
Ita abokiyar zaman kin ɗauke ta kamar cikin kuɗa. To amma sai daga baya irin wannan cin mutunci zai fara zuwa.
Kai ma dai sanin kanka ne, ka yi babban kuskure da ka ajiye mun wannan makiran a cikin gida. A kusa da ni. Ni kuma na alkawarin kuma na ci burin kuma na ce cewa in dai tana nan gidan ba zan taɓa canza alkawarin da na yi ba. Kuma wallahi tallahi sai na yi maganinta. Kuma masifa da neman fitina na jingini a gidan nan kenan ba ya taɓa ƙarewa ba.
Ok, kin manta ranar da kika ce a bata ko? Ta Allah ba ki sa ki.
Kai ma ana baka sa a kan ɗaure mata gindi. Dan ta haihu, ba ta haihu mana. Ni ma ai zan haihu, Allah da ya bata zai bani. Ni ma wannan.
Na'am.
Wato damammakin da na baki kin ƙi yin amfani da su sam sam. Daga lokacin da yarinyar nan ta sa kafa ta bar gidan nan, yau kimanin kwana 7 kenan. Amma ke babu wani tunani irin naki, ba irin duban da ban ba kuma irin wahalar da ban sha ba wurin neman yarinyar nan. Na ci wahala ta ishe ni. Saboda haka ina so in shaida miki cewa duk rigimar duniya ki fito min da yata. Na gaya miki ki fito min da yata. Idan ko kin ki fito min da ita, ina tabbatar miki zan ɗanɗana miki azaba da bakin cikin da zaki har ki mutu ma ba za ki manta da ni ba wallahi.
Malam Sule, ina son tabbatar maka cewa duk yadda ka ji kana ƙaunar Hafsat, ni na fi kasanta.
Kina ƙoƙarin bani amsar da bata yi daidai da irin kalmomin da na faɗa ba. Kawai
Magana ta akan daidai take. Zargin da kake yi akan ni na sa Hafsat ta shiga duniya, shi nake maka cewa sanadinka ne Hafsat ta shiga duniya ba a ganta ba. Shi ita ce daidai magana da na faɗa.
abin da ya fi damuna shine ki fito min da ƴata, don ni zargina mai ƙarfin gaske ne a kanki. Ina tsammanin makirci ne da kisisi na da sharri irin naku. Saboda haka ki fito min da ita. Idan kuma ki fito min da ita ba, na gaya miki tarko na ba a kuɓuta daga shikinsa. Na gaya miki tarko na mai ƙarfin gaske ne.
Allah sarki Malam Sule. Tuku da sharri da makirci irin na mata, sai wadda ta iya kuma daga za ta iya kuma mu gama shi lafiya. Wacce bata iya ba ta yi. Ka san wannan magana da kake yi kamar kana busa sarewa ne a cikin kunnen bebe, haka wannan magana taka take shiga cikin kunne na. Sai an jima.
Kin ga wannan shi.
Nawa?
Shiga da ita.
Bai dace ka dinga cin kusa kanka ɓacin rai har ya dinga damun ka ba. Tun da ka mun bayani kai da kanka ka ce min yarinyar nan ba daga gunta a laifin nan ya fito ba. To ni abin da na gafi komai ya zafi a rayuwa maganin sa Allah. Addu'a ita ce tafi komai. Amma ba ka zauna ka dinga tunanin.
Wato ba komai ne ya fi damuna ba game da wannan abu. Irin yadda nake ta fama da yarinyar nan tun ƙuruciya nake ta iya bakin ƙoƙarina. Idan na yi ƙulli, mai sai ta warware. In na yi ƙulli, mai sai ta warware. Duk tufkar da na yi ta bi dalla-dalla. Amma wai duk da abubuwan nan suka faru, wai mai rake take buɗe baki take cewa da ni na lalata wannan yarinya. Sannan kuma wani na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abin takaici, akwai lokacin da nake taimata magana kan yarinyar nan. Sai ta buɗe baki ta ce ba na ƙaunanta, ba na ƙaunar abin da ta haifa. Wai na ƙi ta ita da ƴarta baki ɗaya. To yau ga abin da ya fara. To da takaicin ya tsaya a kan Mera kawai. To da sauƙi.
Abin duk da ya iya ƙoƙari na da nake bai bani ba ya zo yana taɓa min zuciya.
Ni abin da na yafi, dan Allah, dan girman zati, duk abin da ya zafi a rayuwa maganin sa Allah. Kuma ba abin da za a gaya Ubangiji bai maganin abin ba. Ni abin da na yafi kawai, ka daina sa kanka a cikin wannan irin bacin rai. Kawai a gaya Ubangiji, Allah zai mana maganin komai.
Gaskiya. Ya kuma fawwaltu amri ila Allah. Yani ka Allah shi Allah.
Mu ma nake son.
Da lafiya.
Na gaji da zaman wannan halin da nake na kunci na ɗaci, gaskiya ya ishe ni. Gaskiya ni so nake in koma gidanmu gaban iyayena, don wannan fitowar da nema ba a san raina na yi ta ba. Gaskiya kawai larura ce ta sani wannan halin da na shiga. Amma ni yanzu ma ko in ce gobe zan je in haɗa kayana in shirya in tafi gida. Gaskiya in je in tuba da iyayena, in tuba da Allah.
Ke kuma yanzu abin da kika yi tunani kenan a rayuwarki? Zaman nan din bai fiye miki zaman gida ba lokacin da kika fito haka kike? Muna nan cikin AC muna hutawa harka, sai abin da kike so zaki ci, sai zanin da kike so zaki saya ki daura, wai ki ce wai zaki tafi gida. Sabida me? Ki koma, an kika koma gidan ma da kafa ki zaki dawo. Ki dube ki yanzu yanda kika yi kyau.
To, ni dai ba abin da zan ce miki. Illa in ce miki in kin koma ma gida, yar gidan jiya za ki dawo, gwanda ma ki haƙura ki zaman ki a nan.
Yanzu ke
Ke na wardrobe.
Ki je ki kawo. Ki duba. Wannan shi ne iya abin da nake ganin zan miki. Tun lokacin da na baki wannan takardar kin fita daga matata. Shi yasa kike ta ganin haka. Don haka yanzu ga shi nan kin sani kuma kin tabbata.
Dama an ce duk namiji kai dama butulin ne ashe. Dama an ce duk wanda na yi maji namiji uba sai ya mutu maraya. Kai dama ashe baka da mutunci? Ka sake ni? Lalle ma wallahi baka da mutunci. Ni za ka saka, ni za ka saka don kayan aure ko don kuma ta haihu maka ko ba laifinka ba ne. Wallahi da ba laifinka ba ne. Ni za ka ba shi mutunci ko?
Ga ta ta zo. Ke ina kika tafi?
Baba kai
Wannan surutu na banza ba na so, ina kika tafi?
Ki yi magana, babanki ne yake tambayar ki faɗa.
Duk abin da nake ba laifi na ba ne, Hajiya ce take saka.
Uban ki hajjar gidan uban ma. Wallahi ya ga nake sa ta a daki in mata faɗa, in mata faɗa. Yarinyar nan. Ki bi kai ba haka zance yake ba kuma na gaya maka ce.
Wannan ala saurara. Ki saurara. Ina jin ki.
Shi ne na koma gidansu ƙawata.
Ba zancen ba haka yake ba.
A to na yadda. Ƙarya take ko? Na yadda. Ba shiru.
Ta sa Salman ya min saki uku.
Biki kyauta ba. Kin wahalshe ni.
Ki haƙuri.
Na sha wuya. Na yawo har na rasa takalmi a ƙafata gurin yawon neman ki. Kin zama sanyin idaniya, ina tunanin ina zan ga yata. Na kin wahalshe ni. Ina ta yawo bakan bakan ne nan ne can. In je asibiti, in je gurin 'yan sanda. Ba inda ban je ba, je kotu wai ina neman ki, ke kuma kina can kina danki. Yana addu'a Ubangiji Allah ya bayyana min ke gida mata ke. Saboda hankali na wani kuma yana addu'a Ubangiji Allah ya tona asirin mai laifi. To duka Allah ya karɓa. Ki da kin dawo.
Ai shi kenan.
Kuma Allah ya tona asirin mai laifi. Kun ja shi. Ke ce da bakin ki ke ce Allah ya tona asiri, Allah ya tona asirin kowa a ga mai laifi.
To yanzu waye?
Alhaji, wannan duk shirin shedan.
A'a, Allah ya tona asirin ne mara gaskiya ko? Matsayar mutum zai dinga aikata wa mijinsa ba daidai ba kuma ina umartar sharri yana hani ga alkhairi, ai shi kenan suna tara shi. Amma kin so ki cutar da gidana, ki cutar da zuriyata. Yanzu na ki ke da ciki, yanzu sanin ciwon haihuwa ne wannan? To kin ga gaskiyar da zan gaya miki, wannan hali da kika sa kanki, to ki canza. Ta ya shiga ciki, na yafe miki duniya da lahira. Amma ki sani sharaɗin tuba guda biyu ne.
Kwarai. Kina ji, ki buɗe kunne sosai, ubanki ne ke magana da ke.
Kuna ji dai? Sharaɗin tuba guda biyu.
Eh.
Ki yi nadama akan abin da kika aikata a baya.
Ga ta nan tayi.
Kin yi to ki ƙudurci niyyar ba za ki sake maimaita wannan zunubin ba.
Tayi.
In ba ke kaɗai ba har ita.
Ni ai tawa mai sauƙi ce Alhaji ne.
Magana dai ta ƙare. Ta shiga ciki.
Sauƙi ce ai da.
Ta shiga ciki.
Kai, wannan yarinya, wannan yarinya. Kika sa muka gigice a gidan nan. So.
Zauna, zauna. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, a mizanin hankali, kin yi wakilci na gari kenan ga yan nan taki. Kin ce da mu ke kika sha wahalar ɗaukan cikinta, kika sha ɗaukan cikinta a wata 9, kika sha wahalar naƙuda da haihuwarta, kika sha wahalar reno. Saboda haka kin san ciwon ta. Yanzu sanin ciwon kan yadda kika haifa ne yasa kika tura ta da yawon karauka. Daidai ne.
Alhaji, wannan dai abu.
To yanzu buƙatar ɗan ƙanƙanin lokaci na duniya sai ya zanto ka yi wa Allah fito na fito da abin da za a yi.
Shi ɗan ne Alhaji duk wannan abu.
Ni dai na juri musiba irin taki, kuma saki wani abu ne da Allah baya so. Halak ne amma baya so. To ba zan sake ki ba, amma ki sani idan kin gyara a daga yanzu abin da ya baya duk na yafe, amma nan gaba kuma ya rage naki. Yawwa, yawwa.
Kuma ba aiki. Kuma ba aiki. Ga maka ruwan.
A'a, ba sha, alhamdulillah, ya rubuce shi ba.
Ubanki kika tafi a
Gaskiya wallahi abin
Hakan da yi. Saki nawa kai mata ne?
saki uku.
Saki uku, amma kake tunanin ta koma gidanka? Sai ka ce ba musulmi ba. Musulmi ne ba kai, kuma ka tabbatar cewa haramun ne ka saki mace saki uku kuma ka mai da ita. Saboda haka ta faɗar Allah za mu take mu so zuciyarka. Ai na ka taɓa jin an yi haka. A gaskiya ba zai yiwu ba.
To ai babu wanda ya sani.
To in kai ka sani, ni na sani, wani bai sani ba. Ai rabbin samawati mai kowa mai komai ya fi mu sani. Kuma ya san abin da aka yi. To gaskiya ba zan iya ba. Wallahi ba zan take faɗar Ubangiji ba.
Taimaka mu koma gidan Alhaji.
Ba zai yi ba. Dan me za ku daina mun hankali? Kuma da ni wata shashasha, mai da ni wata shuda.
Me isa da ke da shi din ba ku yi haƙurin abin da yake faruwa ba? Kuka yi gaggawa aiwatar abin da abu kuka aiwatar da abin da yake ranku, yanzu shi kenan sai a zuwa dame ni. Wallahi ba zai yi ba. Kuma jin wannan magana a bakin ki, wallahi sai ranki zai ɓaci.